الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على خاتم الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yau kwanan wata 10 ga watan 3, shekara ta 1445 hijiriya, wanda ya dace da 25 ga watan 9, shekara ta 2023 miladiya. Za mu tashi a tafsirinmu na Alƙur'ani mai girma a cikin wannan sura mai albarka, Suratun Namli, wanda za mu tashi a cikin ƙisar Annabi Suleiman da Malikatu Saba, sarauniyar wato Saba, garin Saba, ita ce Bilqis. Idan yan uwa za su iya tunawa, mun karanta cewa Allah ya ba mu labari Annabi Suleiman ya aiki tsuntsun alhuda-huda, ya ce ya je ya kai takarda gurin wannan sarauniya, ya jefa wannan takarda ya taho ya ga me za su dawo da shi da amsa. Ya kai takarda, tana ganin takarda ta ce, inni ulqiya ilayya kitabun karim, innahu min Sulaimana wa innahu Bismillahir rahmanir rahim. Ta karanta abin da ke ciki, ya ce Allah ta'alu alayya wa atuni muslimin, kar ku yi wani girman kai ko nuna ɗagawa, kawai ku taho gare ni kuna masu miƙa wuya, munƙadina, kun sallama. To shine bayan ta karanta takarda ta musu bayani, sai kuma sai ta yi magana. Me ya faru, malam?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قالت يا أيها الملأ أفتوني في أمري ما كنت قاطعة أمرا حتى تشهدون. قالوا نحن أولو قوة وأولو بأس شديد والأمر إليك فانظري ماذا تأمرين.
Ta ce, ya ku waɗannan manyan mutane, ya ayyuhal mala aftuni fi amri. Ita Malikatu Saba Bilqis tana da hankali ƙwarai da gaske, kuma ta yi tunani mulkinta bai ɗauke ta da isa da ɗagawa ba wajen yanke hukunci akan duk abin da ta ga dama. Sai ta nemi shawarar manyan mutane da suke tare da ita a fadarta, wanda wannan shi ne abin da mai mulki ya kamata ya rinka yi, wanda yake mulkin tare da su, to a rinka neman shawarar su yayin da za a yi wani abu na hukunci ko ya yake. Shine sai take neman shawara, aftuni fi amri. Kalmar alfatwa wato ana nufin almashura wa ibda'ur ra'ayi, tana neman shawara, tana neman ra'ayi nasu ga abinda wani bawan Allah ya aiko, sunansa Sulaiman, ya ce a tattara a tafi a je a same shi, a miƙa wuya ga shari'ar Allah shi shi kadai. Yaya kuke gani, mu tafi ko koya? Ta ce ina neman shawarar ku, ya ku ƙada, su ne almala'u, ya ku jagorori, ya ku shugabanni a cikin mutane na. Ashiru alayya ma za su af'alu fi amri hada.
Ku bani shawara me zan aikata a kan wannan lamari nawa. Ma kuntu qati'atan amran hatta tashhadun, ni ba zan yanke al'amari ba har sai kun shaida. Antum ta'lamuna anni la aqta'u amran yata'allaqu bi shu'uni al-mamlaka illa ba'da istisharatikum. Ku kun sani bana yanke al'amari kai tsaye da duk abin da ya shafi gudanar da wannan daula tamu, wannan ƙasa tamu, sai na nemi shawarar ku. Wa akhdhi ra'ayikum, kuma sai na karɓi ra'ayinku. Malamai suka ce duk wani mai mulki, duk wani mai sarauta, duk wani wanda yake babba yana ganin ya kai matsayinsa ya kai, to ya kamata idan zai yi wani abu ya rinka neman shawara. Da wannan ne mulki yake kyau, da wannan ne mulki yake da ƙarancin ƙorafe-ƙorafe, da wannan ne mulki yake da nasara da ci gaba. Matuƙar shugaba ya mutunta mabiya, ya mutunta 'yan fadarsa, yana neman shawararsu akan komai. Wannan yana nuna cewa wato Malikatu Bilqis ta iya siyasa, haka malamai suka ce. Wa hadha dalilun ala husni siyasatiha, wannan dalili ne da yake nuna kyakkyawar siyasa da ta iya yi. Ashe tun da akwai masu yin siyasa, akwai wanda suka yi mulki sun yi siyasa. Siyasa shine kyakkyawan shugabanci. Wa siyadatiha wa darajati aqliha, da kuma ainihin wato darajar hankalinta, ta yadda ta haɗa manyan gari. Daga ganin wannan takarda sai da ta haɗa manya-manyan gari gaba ɗaya, ta ce ku zo mu yi shawara, saboda abu ne da ya shafe mu, ya shafi mulkin mu gaba ɗaya. Ta sanar da su, ta ce wannan ita ce al'adarta kuma ɗabi'arta, wa kuntu khati'atan amran hatta tashhadun. Yasa suka ji daɗi, suka ba ta shawara, suka ƙara mata ƙarfin gwiwa bayan ta nemi shawararsu. Ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama idan zai gudanar da wani abu yana neman shawarar sahabbai, ba haka yake yi ba, sai ya nemi shawarar sahabbai, ya ce to ya za mu yi da kaza, duk da shi fa Allah ne yake yi masa wahayi yake cewa ka yi kaza ko kar ka yi kaza, amma Allah ya ce a cikin al'amari idan ka yi azama to ka tawakkali ga ulu quwwa. Ka karanta mu muna da ƙarfi, kaji ashe masu fawa ne, amma bata yadda da fawarsu ba, bata dogara da fawarsu ba, kawai za a kawar da shi ba. Suka ce ai mu ma'abuta ashabu quwwatin fil ajsad, muna da ƙarfi a gangan jikinmu in baki sani ba, wa ulu ba'sin shadid, kuma mu mun iya yaƙi sosai, ashabu bala'in shadidin fil qital. In dai yaƙi ne aka zuba da mu, to mutum zai gane kuransa. Ta ba suka ba ta confidence, mun iya yaƙi, muna da ƙarfi, muna da fa, shine ba'sin shadid kawai. Wal amru ilayki, al'amru mawkulun ilayki, an wakilta al'amari zuwa gare ki, ranki ya daɗe, ila ra'ayiki kawai. In kin ce mu shirya mu ɗebi kayan fada mu tafi mu tunkari Sulaimanu, wallahi za mu tafi. Kuma ki duba ila ma tatma innu ilaihi nafsuki min qarar, duk ainihin hukuncin da kika yanke kika ga ranki ya fi kwanciyar hankali da shi, bismillah fanzuri ma za ta amure, ki duba ki ga me zaki ba da umarni. Fa ta'ammali wa tafakkari, ki nutsu ki yi tunani me zaki umarce mu dangane da wannan takarda da aka aiko miki ita, aka jefo ta daga sama. Fa nahnu sanuti'u ki, za mu miki da'a fi kulli ma tatlubinahu minna, duk abin da kika neme shi yake sarauniya daga gare mu. Anan Alkur'ani ya mana hikayar abin da waɗannan sojoji nata, waɗannan manya-manyan gari nata suka gaya mata, sun karfafe ta ƙwarai. Kaga ai sun ba ta dukkan wuƙa da nama, saboda me? Ta ba su 'yancin tunani, ta mai da su mutane, ta ce su faɗa, a shirye take tabi ra'ayinsu. Su kuma suka nuna za su iya ba da rayukansu gaba ɗaya wajen ainihin zartar da duk abin da ta umarce su. To, ba mu sani ba, yaƙi za a yi ko me za a yi, mu ji a rama.
قالت إن الملوك إذا دخلوا قرية أفسدوها وجعلوا أعزة أهلها أذلة وكذلك يفعلون. وإني مرسلة إليهم بهدية فناظرة بم يرجع المرسلون.
To, ita ma sai ta ba da nata observation ɗin, ta ba da nata tunanin. Alkurani ya haikaito mana a matsayinta na shugaba kuma mace, bata dogara da tunaninta ita kaɗai ba. Ta ce bari ta nemi shawarar manyan mutane maza da suke tare da ita. Wannan wa'azi ne ga duk wata macen da take shugaba, minista kike, sanata kike, 'yar majalisa kike, gwamna kike, ambasada kike, shugaban wata ma'aikata kike, a matsayinki na mace, ki koyi da tsarin mulkin Bilqis wajen neman shawaran waɗanda suke ƙasa da ke. Karki ce ai ke ke ce. To yau ga wata macen da take ta isa, Malikatu Saba, ta ƙi ta zartar da hukunci sai da ta nemi shawara. Ballantana ke baiwar Allah mai rauni, dan sun baki matsayi ko sun baki ɗaukaka ko sun baki kaza bai nuna cewa tunaninki ya fi na kowa ba, kuma bai nuna kin fi kowa cancanta ba. A'a, mulki Allah ne yake bayar da shi, sai ya ɗauke ka, sai ya baka mulki don ya jarrabe ka ko don ya jarrabe ki. Da ka ku rinka neman shawara. Mace a gida, matar alhaji, matar gwamna, matar shugaban ƙasa, matar sakataren gwamnati, matar, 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 duka mun san kuna da ƙarfi a gidajenku. Wasu ma su suke juya gidajen, su suke juya kujerun mulkin ma gaba ɗaya. Ki juye na kicin, ki juye na ofis, duka ke ce hajiya. Allah ƙara girma. Ki rinka neman shawara. Wannan mace ce mai mulki, Malikatu Saba, a je a duba tarihinta. Amma alhamdulillah, Allah ya taimake ta. Ta ce to ita dai abin da ta sani, innal muluka idza dakhalu qaryatan afsaduha. Masu mulki ɗabi'arsu, sha'anuhum annahum idza dakhalu qarya, in suka shiga alƙarya, madina min almuduni, wani gari da daga cikin garuruka, ba da tagallubihim ala ahliha, in dai har sun yi rinjaye ga mutanen gari ta hanyar yaƙi, afsaduha, in dai muka bari aka zo yaƙi, aka yaƙe mu, aka yi galaba a kanmu, to ɗabi'ar masu mulkin da suka zo suka yi yaƙi suka yi galaba, lalata gari suke wasu daga cikinsu. A sha'u fi hal fasada wal kharaba wad damara, sai su yada fasadi da rugurguje gari da lalata shi. Wa ja'alu a'izzata ahliha adilla, tace daga cikinsu akwai masu ɗabi'ar su maida mafi ɗaukakan gari a maida shi azilla, cikin kaskantattu. A hannu ashrafaha wa ru'usaha ko ru'asa'aha, sai su wulakantar da manyan gari da masu matsayi, a maida su kar, a maida su azilla ba da an kanu a'izza, makaskanta bayan da sun zama maɗaukaka. Liyakunu ibratan li ghairihim, dan su zamanto abun lura ga wasunsu. Wa kadhalika yaf'alun, wannan shine al'adar su, allati yaf'aluna inda dukhulihim qarya min alqura, in sun shiga wata alƙarya cikin alƙaryoyi, musamman idan ya zama da ƙarfi suka shiga, an da riƙin qahri wal qasri wal qital.
A nan abin da take nufi, in muka bari wannan mutumin ya zo da ƙarfin mulki da isarsa da sojojinsa ya mana galaba, mu fa mun sani a tarihi yawanci in an zo an cika da mulki aka kwaci gari, to za a mai da kai kai babba ka zama ƙarami, kuma za a zo a yada duk abin da za a yada. Muna ganin gaskiya wanda mu sake shawara kan mu masa taurin kai. Wannan tana cikin mata waɗanda suke wato masu tunani ƙwarai. Wasu malamai masana suka ce ka duba, idan kun lura da tsarin zancen, ita ta fi su hankali, ta fi sojojin nata, ta fi 'yan fadar nata ma. Ai kaga ita bata ma nuna fawa da ƙarfi ba, ita ce fa shugaban ƙasar. Amma kasan su ne suka ce nahnu ulu quwwatin wa ulu ba'sin shadidin wal amru ilayki fanzuri madha ta'murin. Ai su masu ƙarfi ne, ai su masu fawa ne, ai su masu kaza ne, ai su suka yi ta yi, suka yi ta faɗa. Ita kuma ta sake cewa to dai lamarin masu mulki ne, in ka bari suka zo suka yaƙe ka, suka shiga maka gari, a mai da kai ƙara. Ita kuma abin da yake damunta tana buga mulkin nan a ce ta dawo ƙasa. Ka san shi mulki bai da daɗi, mutum yana yi ya sauka, zai iya ƙarfinsa sai ya ga ba zai ba da ba. Haka mulki, ɗabi'ar mai mulki ne, kar a yi mamakin kowa da abin da yi. Da haka to ita abin da yake damunta, wato yanzu mu bari su zo su ci mu da ƙarfi su mai da mu ƙasa. To wannan wa kadhalika yaf'aluna, wasu malamai suka ce Allah ne ya ce eh haka dai suke yi. Wani ƙaulin kuma na malamai suka ce wa kadhalika yaf'aluna, abin da ake nufi ita ce ta yi zancenta kuma ta ƙarasa zancenta, ta ce haka dai suke. To amma bari in gwada su. Allah ka raba mu da kwaɗayin duniya mana. Ta ce wa inni mursilatun ilaihim, bari in tura musu da aiki. Idan masu son duniya ne, masu kwaɗayi ne, za mu gane. Idan kuma Allah ne a gaban shi wannan mutumin, za mu gane. A nan gurin in kun lura, malamai suka ce tana nuna ita ta fi son a yi zaman lafiya, duma abin da za a yi, a yi da me? Da zaman lafiya. Abin da ta nuna kenan, ita zaman lafiya take so. Asilmu, wato zaman lafiya, shine yafi mata alharbu. Kuma fafatawa da Sulaimanu gaskiya ba abu ne da za a iya yi ba. Mutumin da yake da aljanu a hannunsa, shaidanu a hannunsa, tsuntsaye, giwaye, zaki, ko zaki ya tara ya turo su garin, yaya ka gani? Mutumin da yake jin magana tururuwa na jin magana cinnaka, ko cinnaku ya turo muku ya ce duk cinnakun duniyar ku je ku fara kai mata farmaki, ya ka gani? Ai ba zai yi ba. Ta duba ta gani ta ce kai, wanda ta sassauta lamarinta da ita da Suleiman ta bi cikin sulhu afdal min al mujabaha wal muwajaha bil quwwa, ya fita fuskance shi da ƙarfi. To sai ta yi wani abu na dabara, ta ce zan aika musu kyauta, wa inni mursilatun ilaihim bi hadiyatin, zan tura musu kyauta. Fa naziratun, zan duba na gani bima yarji'ul mursalun, yan aiken nawa da na tura da me za su ainihin wato dawo min da shi in na aika masa duniya. Nazira ɗin nan daga intizar ne, ma'ana ni na yanke shawara an ursila ila Sulaiman wa junuduhu hadiyatun samina. Kawai yanzu abin da za a yi, barin aika wa Sulaiman da shi da rundunarsa runduna, in tura masa kyauta mai tsada wanda ya dace da mulkinsa da shi da mutanensa masu matsayi. Kuma wa inni la muntazira, zan saurara na ga me Suleiman zai faɗa idan ya ga kayan abin duniya.
An kawo masa, zai ce zai yaƙe ni ko zai ce to ya gode kawai a bar magana. Ibn Abbas ya ce qalat li qaumiha in qabila al-hidaya fa huwa malikun faqatiluhu wa in lam yaqbalha fa huwa nabiyyun fattabi'uhu. Ibn Abbas ya ce ai abin da Bilqis ta ce, idan muka kai masa wannan kayan kuɗi, arziki ne ta tara masa manyan manyan kayan sakawa, riguna da kayan arziki da kayan abinci, abubuwa. To malam, ita ce mai mulkin, ta haɗa masa arziki goma da arziki. Ta ce in ya karɓa, in dai Suleiman ya karɓa, to kawai mai neman mulki ne, ɗan share guri a zauna, kawai mulki ne a gabansa, so yake ya ƙwace min mulki na, to a lokacin za mu yi yaƙi da shi. Idan kuma ya ƙi karɓan wannan kyauta da na aika masa, to na tabbatar annabi ne, mu bi shi kawai. Malam kaji, tun da fa malam kaji, ashe ana iya gane raunin mutum da dukiya da kuɗi. Allah, Allah ka sa mu ƙarfin zuciyar mu. Ya Allah, ka sa kada a canja mana tunani akan naira ɗaya. Allah ka sa abin duniya kada ya canja mana manufa da fahimtar mu, ya Allah. Kuma Allah kada ka jarabe mu da kuɗi da fitinar kuɗi da dukiya. Ya Allah ka kare mu. Yan uwana, abin da nake so ku gane a cikin wannan tafsirin, yanzu ka duba annabin Allah bai kuɓuta ba, wasu sun gwada shi da kuɗi. Kai kana da wani bakin da za ka yi alfahari cewa kai ka fi ƙarfin a jarabe ka da kuɗi? Wallahi duk wanda aka ba shi kuɗi ya tsallake ba ƙaramin mutum ba ne. Kuma su fa ba a fa cika baki a kansu, lamari na kuɗi da dukiya ba a fa cika baki fa. Allah kiyaye fa al'amura su goce maka, kaga abubuwa sun zo fa. Allah nake gaya muku, mutum yana cikin matsi, yana cikin buƙata, ya buga can babu, ya yi zage-zage a can babu, ya nemi sulhu babu, ya yi ya yi babu, sai aka ce ga wannan ka yi kaza. Sai mai imani, sai wanda Allah ya tsaya masa, ba ƙoƙarinsa ba ne, wallahi malam tsayuwar Allah ne. Da haka ku yi addu'a wa shugabanninku da magabatanku da malamanku, Allah ya sa su fi ƙarfin duniya. Kuma yanzu ɗin nan yana daga cikin hanyar da ake bi a canja wa mutum tunani, a ɗora shi akan wani layi da ake so ta hanyar bashi abin duniya. Matukar aka baka ka kamsi ka karɓe, aka baka ka karɓe, aka baka ka karɓe, to sai dai abin da Allah ya yi. To amma waye yake iya daurewa a bashi ya ce a'a? Ibn Abbas ya ce ita da kanta kafin a kai ta ce ku lura, in dai ya karɓa to ku shirya yaƙi kawai mu tafi mu je mu yaƙe shi. Wannan yana nuna in ka nuna kwaɗayinka to ka ƙasƙanta, ka wulaƙanta, kuma za a yi faɗa da kai. Idan ku ka nuna ba shi kake so ba, gaskiyar kake so, to kuma Allah yana nan yana tare da kai, zai taimake ka. Amma ina gaya muku wannan ba a baka ba ne, a aikace sai an gwada mutum an gani. Yanzu duniya abin da duk wasu suke bi maɓarnata su shuka ɓarna a duk inda suke so su shuka ta hanyar kuɗi ne. Duk wani program da kake ganin wai a ai musulmi ne ba za su karɓa ba, ai su suna da addini da al'adar su, ai ba za su yi ba, sai dai in ba kuɗi. Allah kiyaye. Wani ma wani ɗalibi na zai same ni wata rana, ya ji na yi magana akan harkar luwaɗi da neman maza da mata da suke neman junansu mata. Ya ce malam na ji bayanan da kai, ya ce amma malam tafiya ta yi nisa. Ya ce ai mutanen nan malam ƙungiya ce da su mai ƙarfi, kuɗi rijista za ka je ka yi ta danno maka kuɗi, kana zaune kuɗin sai dai ka ga kuɗi.
A kira ka taro. Ya ce akwai taron da muka je, kwas ne za mu je mu yi na kwana ɗaya biyu. Na farko ba za ka je ba sai da kati, sai an tura ma invitation, kai printing katin ka zo da shi. Tsaron da aka sa a wannan wurin, ya ce kai ka ce shugaban ƙasa ne yake wurin, ba bindigar da babu. Ya ce amma wallahi malam, tantiran 'yan iska ne aka tara a wurin. Za a zo a zana gaban mace, a yi kace-kace da shi, a zana shi, a faɗi abubuwan da ke jikinsa, ina ake kaza, ina ake kaza, ina ake kaza, ina ake kaza. Ita kanta macen a zo a zana ta duk jikinta gaba ɗaya, ga wuri kaza, ga wuri kaza, a taɓa kaza, a taɓa kaza, a yi kaza in kana so a yi kaza. Ya ce bayan an yi shi a allo, sai a zo a yi shi practically, a yi ihu, a yi ihu, a take teburi. Sai a zo a tallata muku yadda namiji zai nemi ɗan uwansa namiji. Idan rayuwa ta yi wahala, babu kuɗin aure, responsibility sun yawa, ɗaukar nauyi ya yi yawa, ga ɗan uwanka namiji, ka je ka aure namiji ɗan uwanka, ba ruwanka da cefane, ba ruwanka da kama gidan haya. Ya ce haka ake tallata abun. Ga magungunan da ake sha don kar a kamu da ciwo. Su ma mata a zo a ce matsaloli sun yi yawa, aure ana ta mutuwar aure, ana ta wulaƙanta ku a gidan aure, ana ta kaza. Ga yanda mace za ta iya zama da 'yar uwarta mace ta amfana da ita. Me ake buƙata? Ba satisfaction ake so ba, to za a samu. Ya ce a gama muku wannan kuma a ba ku kuɗaɗe, a ce ku je ku ji yaɗa ra'ayi. To wannan tunanin har ya fara zuwa yana shiga cikin wasu daga cikin musulmi, suna fara tunanin wai shi aure ma me amfanin sa ne? An fara wannan tambayar. Wani gidan rediyo sun kira ni suke tambaya na, malam muna so a yi mana bayani, wai shi auren nan dole ne? Na ce to an zo wurin ke. Wai wata ƙungiyar mata ne, su mata suka ce saboda matsaloli da ake samu a harkar auratayyar nan, aure ya mutu, an yi kaza, an yi kaza, wai shi auren nan malamai ba za su fitar da wata mafita ba? Dole ne ma auren nan, in mace ta zauna ta ce ba za ta yi aure ba, ta saba wa Allah. Ita kawai ba za ta iya, ba za ta yi aure ba, kawai ba za ta aure kowa ba. Wannan ni aka yi wannan tambayar, ba wani ba fa. Ana nema ne jawabi. Mana an kai ga ana neman cewa a ce ma ba sai an yi auren ba, ko mutum ya zauna ce shi ba sai ya yi ba, bai yi ba. Amma fa ba a tambayan zinan da ake yi, ba a tambayan luwaɗi, neman maza da ake yi, ba a tambayan maɗigo, mace ta nemi ‘yar uwarta mace da ake a makarantu, a ma'aikatu, a kaza, a kaza, a kaza. Wannan ba sa tambaya. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Allah kare mu da karewarsa. Dan haka kwaɗayin duniya ba abin da ba zai kai mutum ba. Irin waɗannan ƙungiyoyi da su da makamantansu, da wanda aka sani da wanda ba a sani ba, kuɗi suke bunkawa sosai, sai ta yi program da za su yi ta goyon bayan ra'ayukansu. Yaro tun yana ƙarami ake nuna masa. Wani ɗalibi na Amerika ya kira ni ya ce, malam muna cikin bala'i. Na ce me faru? Ya ce wallahi malam so muke a sama mana makarantu na yara ƙanana a Najeriya arewa. Ya ce muna so za mu riƙa kawo 'ya'yanmu a koya musu Qur'ani da tarbiyyar musulunci. Ya ce wallahi duk makarantunmu yanzu daga cikin darussan da ake koya wa yara akwai neman maza. Tun daga firamare za a fara koya yaro ya ake neman maza. Kuma wannan tunanin ya yi ƙarfi a makarantun Turai, a ƙasashensu. Da haka in yaro ya tashi tun a firamare ya san da wannan, is common. Mace ma ta san cewa za ta iya neman yar uwarta mace, to don me za a ce sai an yi aure? So ake yi a kashe ma'anawiyar aure, a kashe amfanin aure, a kashe sunnar aure, a yada zina, a yada neman maza da neman mata. Shine manufar.
Sai a fake da matsalolin da ke ciki. In dai haka ne ma, me amfanin auren? Ai gwanda mutum ya zama sa a gida. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Imam Qatada ya ce Allah ya mata rahama, rahimahullah Bilqis, ma aqalaha ma kana aqalaha fi islamiha wa fi shirkiha. Ta yi hankali a musuluncin da ta yi, ta yi hankali lokacin da take mushirka. Ta ce lallai, Imam Qatada ya ce lallai wannan matar tana da hankalin da ashe ta san ashe yi wa mutum kyauta yana da tasiri a zuciyar ɗan adam. Ma'ana ashe idan kana so ka samu mutum kana iya masa kyauta, ashe ana iya mallake mutum ta hanyar kyauta. Ashe ta tura wa Annabi Suleiman wannan tarin dukiya ne, tarin kyauta ne, ba don wani abu, don yaya za ta mallake shi, in mai son duniya ne ta bashi duniya ta gama da shi. Lokaci yayi masu manufa ku tsaya akan manufofinku. Lokaci yayi wanda ya san yana kan gaskiya ya tsaya akan gaskiyarsa, kada ya bari abin duniya canja mai tunani. Babu gudu babu ja da baya. Kuma ya kamata mai ilimi mai zama a makaranta ya san cewa ashe nan gaba ana iya amfani da rauninka, ana iya amfani da talaucinka, ana iya amfani da buƙatarka a danƙa maka wani abu don a rufe bakinka. Shine karatun kawai. To shine yanzu Allah zai ba mu labari. Ga rundunar kyauta ta tafi ta sauka a fadar Annabi Suleiman. Malam, ni dai bakina bai zai iya maka bayanin irin kayan arziki da Bilkisu ta tara ta aika wa Annabi Suleiman ba don ta gwada shi. Ka kula me Allah ya ce.
فلما جاء سليمان قال أتمدونني بمال فما آتاني الله خير مما آتاكم بل أنتم بهديتكم تفرحون.
Ha, ga jirgin kyauta ya sauka a fadar Annabi Suleiman. Ai falamma wasala rusulu ila Sulaimana, yayin da 'yan aike suka isa wajen Annabi Suleiman, wa ma'ahum hadiyatu malikatuhum ilaihim, tare da kyautar da mai mulkin su basarakiyarsu ta aika ta ce a ba wa Suleiman, ga su sun sauka. Yana ganin wannan kaya ya ga ana ta saukewa raƙumi raƙumi, kawai sai dariya. Annabi ne yayi. Kafin ma su danga su ce gashi gashi sun juya za su ce kai atumiddunani bimalin, yani ataqaddamuna atuqaddimuna ilayya hadha almal az-za'il, yanzu ni za ku kawo mun wannan dukiya mai karewa, ni za a bawa kuɗi, ni za a bawa kayan alatu, ni za a ba wannan kaya na kyaututtuka. Li akuffa an da'watikum, dan in kame bakina kan ne muku da'awa ku zama musulmi, in kame bakina an da'awatikum ila itiyani, wai ba sai sarauniyar ku, wai ba sai ta zo wajena ba, ni da na aika takarda na ce ta zo, shine za ta aiko min da arziki da dukiya. Ai ni ita na ce ta zo da mutanenta, ba kuɗi ba ba dukiya ba. Kalla, ya ce sam, la'in iltafattu ila hadiyatikum, in har na juya na waiwaya na ma kalli kyautar da kuka kama, ai na zama kaza. Lan altafita, ya ce ba zan taba ko waiwaye ba, zan canja ma'ana ta ba, sai kin zo da ke da mutanenki, ku zo kuna musulmi, kuna masu miƙa wuya. Kuma ku je ku gaya mata, fama atani Allah, abin da Allah ya bani minan nubuwati wal mulki wasi', na annabta da mulki mai faɗi, khairun mimma atakum, ya fi alheri sama da abin da ya baku ku da kuma sarauniyarku, min amwalin, da dukiya, min jumlatiha tilkal hadiyya, daga cikin dukiyar da aka baku din cikin wannan kyautar da kuka bani. Ku gaya mata abin da Allah ya bani ya fi abin da ya baki ya Bilkisu. Ki taho kawai, ki zo ki musulunta. Malam, in fa ta ki zuwa wani abu ne zai biyo baya. Ya kamata ku fahimci karatun, ba sai na yi fashin baki ba. Da kaji yana cewa sai fa an zo, to ƙin zuwan shine taurin kai, an nuna ba za a zo ba. To lokacin kuma za a yi amfani da mulki a kanta. Za ta gane cewa a ita mulkin mutane take, shi ko ya haɗa hadda na aljanu. In ya ga dama yana zaune, aljanu zai tura su je su taho da ita. In ya ga dama sai tura mata rundunar giwaye, ya ce ku tafi Saba, ku je ku gama da mutanen garin. Ina ya ce bari dai, ku kuna alfahari ne da kyautarku, abinda kuka bamu kuna ganin shine ya isa ya juyar da mu akan da'awarmu da muke kai da gaskiya. Yace bal antum bi hadiyatikum tafrahun. Malaman tafsiri suka ce idrabun ne amma zakarahu min inkarihi li tilka alhadiyya wa ta'lilihi li hadha al-inkar ila bayani ma hum alayhi min dhiqin fi tafkiri. Yana so ya musu bayanin kuna da kuncin tunani, ina ce muku ku zo ku bi Allah ku yi tauhidi, kuna bani abin duniya, ta yadda kuke ɗaukar cewa wannan kyautar za ta iya amfanar da Sulaimani ya ƙi ya kira ku zuwa ga hanyar Allah? Ku fahimta ya ku ‘yan aiki, ku je ku gaya wa wacce ta aiko ku, inna Sulaiman, lalle shi Sulaiman, wannan shine ke faɗa da kanshi, ma atahu Allahu min khairin, duk abin da Allah ya bashi na alheri, afdal mimma atakum, ya fi abin da ya baku gaba ɗaya. Kuma yana gaya muku gaba ɗaya, ku je ku yi alfahari da kyautar ku, ku je ku amfana da kyautar ku, tafi da ita, ko tsinke ba za a ɗauka ba. Fadawansa suna gani, ‘yan garinsa suna gani, haka aka yi laftun kayan nan aka tafi da shi, aka juya. Ya ce ka je ku gaya mata, ku tunaninku na duniya ne, shi yasa kuka kawo min abun duniya, ni kuma lahira nake neman ku da shi. Amma ana ni fa fi ghinan an hadi an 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 wato an hadayakum, ni ina cikin wadata, ba ruwana da kyaututtukan ku. Kuma wala yahummuni illa imanukum, ba abun da ya dame ni, imanin ku kawai shine ya dame ni. Malam, ba wanda ya ce komai cikin fadawan Suleiman, shiru kake ji. Ga 'yan aike sun yi laftun kaya za su koma. Me ya ce malam?
ارجع إليهم فلنأتينهم بجنود لا قبل لهم بها ولنخرجنهم منها أذلة وهم صاغرون.
Ya ce ku juya ku mayar mata kayanta, irji ilaihim, a mayar musu, ba mu da buƙata. Wannan saƙo ne ya gaya wa 'yan aiken Bilkisu. Walanatiyannahum bi junudin la qibala lahum biha, kuma za mu je mata da runduna, rundunar da wato Allah kaɗai ya san yawansu. Rundunar da ba su isa su yi komai da su ba, la qibala lahum biha, ba su isa su ci karo da su ba. Rundunar da ta fi ƙarfin Bilkisu da mutanenta. Abinda yake nufi, rundunar da la qudrata lahum ala muqawamatihim, duk sojojin Bilkisu, duk kayan fadan Bilkisu bata isa ta ci karo da waɗannan sojojin da zan tura mata ba. Wala taqata lahum ala qitalihim, kuma wallahi bata isa ta yaƙe su ba. Tunda na ce a yi musulunci ba za a yi ba, za a kamo abin duniya. To ga sojoji suna zuwa miki. Wala nukhrijannahum minha adilla, kuma ku gaya mata za mu cire ta daga wannan gari nata da wannan mulki da take shi da ita da mutanenta, adilla, suna kaskantattu. Kaga abin da take gudu ko? Innal muluka idza dakhalu qaryatan afsaduha wa ja'alu a'izzata ahliha adilla. Shi gashi ya ce wala nukhrijannahum minha adilla, sai mun fitar da ita daga garinta da inda take mulki tana kaskance, tana wulakance. Wahum saghiruna, shine suna tozarci a ƙar. Aiwa wallahi lanukhrijanna hadhihi almalika wa qaumaha min biladi Saba. Wallahi ku gaya musu ya ku yan aike, wannan mai mulkin da ta turo ku da abun duniya, sai mun fitar da ita daga wannan gari nata na Saba da ita da mutanenta. Halata kaunihim adilla, suna kaskance, sannan suna mahzumina makhurin, shine saghirin, an kakkarya su, an yi galaba a kansu, shine saghirina, suna kaskance, suna tozarce. Da kuma suna cikin izza, suna cikin mulki, suna cikin sarauta. Mala ya labarin sojojin Bilkisu kam? Nahnu ulu quwwatin wa ulu ba'sin shadidin wal amru ilayki. Ina wannan labarin? Kaji abin da Annabi Sulaiman ya ce, wala wallahi nukhrijannahum minha adilla wa hum saghirun. Ta yan aike sun koma wajen Nana Bilkisu. Amma Ƙur'ani shi ɗabi'arsa in ya zo ba da labari baya kawowa filla-filla ɗaya, an shiga an fita, an yi kaza an yi kaza. A'a, in ya ba da mafi muhimmancin labarin, to sauran kuma masu sharhi suke bayarwa. Yanzu kaga a nan gurin ba a gaya mana me ya faru tsakaninta da su 'yan aiken da ta koma ba, amma dai abu ya faru. Shi Alƙur'an la yahtamu illa bil jawhar, babban abu da allubab, abu mai muhimmanci, abu mai girma yake mai da hankali. Yanzu kaga ai an dai gaya ma kisar ta aiko kyauta, an mayar mata, an ce ba za a yi ba, kuma ko ta dawo ko kuma ta zo a yaƙe ta. Wannan labarin da suka yi, ya aka yi, sun sauka ƙarfe kaza da kayan su, a ya aka yi da kaya, an raba ba a raba ba, me ta ce, ya aka yi, duk ba shi ba ne ba. To yanzu sai Qur'ani zai hikaito mana a abin da shi Annabi Suleiman ya nema daga rundunar sojojinsa, wanda a cikinsu akwai aljanu a cikinsu. Ita in tana da sojoji mutane, to shi Annabi Suleiman yana da rundunar sojoji aljanu, tashi suke ta iska suke tafiya. Ransa ya ɓaci malam. Kafin ma a dawo mai da saƙo, a'a ranka ya daɗe, ka yi haƙuri, wallahi mun yi kuskure, kyautar nan da muka kawo kaza, ina Ƙur'ani duk ya tsallake wannan bayani. Yanzu an dawo, Annabi Sulaiman fa ya kimtsa fa za a je a fafata. Yanzu za a nuna mata wani abu ne na cewa bata isa ba. Kafin a kai mata farmaki a yaƙe ta, za a nuna cewa ke fa mulkin da kike yi ya ke Bilkisu baki kai ba. Bari ka ji me ya ce malam.
قال يا أيها الملأ أيكم يأتيني بعرشها قبل أن يأتوني مسلمين.
قال عفريت من الجن أنا آتيك به قبل أن تقوم من مقامك وإني عليه لقوي أمين.
To, a ga ɗaliban ilimi, idan aka koma cikin tafsirin al'imam Ibn Kasir, shi kam ya ɗan haskaka mana, ya ce baya so ya tsallake wannan bayani bai yi bayanin me fa ya faru ba da aka mai da kayan nan. Da aka Ibn Kasir ya ce lokacin da ‘yan aike suka koma Saba, garin Saba, a wajen Malikatu Saba, da abin da Annabi Suleiman ya faɗa, ta ji saƙon da suka je kuma su ɓoye ba, suka gaya mata abin da Annabi Suleiman ya gaya mata. Ta ce wallahi arabtu ma hada, na san cewa wannan ba malik ba ne, ba mai neman mulki ba ne wannan mutumin. Tun da aka aiko min takardar nan jikina ya bani cewa ba sarki ne mai neman mulki da sarauta ya zo ya yi mamaya ba. Ta ce kuma na yadda wa malana bihi min ɗaƙacin, ba mu isa da shi ba, kawai na yadda mulki na zo ƙarshe, na san kawai ya fi ƙarfi na, na sallama kawai. Haka ya ce muku? Ta ce bai karɓa ba. Ta ce to jama'a, ina shaida muku wannan mutumin annabi ne, ɗan aikin Allah ne ya turo shi. Don haka duk wani mai mulki, basarake, hakimi, sarkin kaza kaza da yake karkashi na, ku zo mu tattara gaba ɗaya mu tafi wurinsa kurum. Ku zo mu tafi mu je mu ga meye ne yake kiran mu zuwa gare shi, me yake so mu yi. Duk abin da ya ce mu yi, mu je mu bi shi mu yi kawai, tunda ya ce Allah. Kar ka manta fa mushrika ce a lokacin, kafira ce fa, ba ta sallah, ba ta san sallah ba, mulkin kawai ta sani. Amma ka ji da saƙon annabi ya zo mata, me ta ce? Malam, sai da ta tara masa manya-manyan mutanenta masu mulki, ba wai talaka ba fa, mutum 12,000 wanda kowa ya isa a cikinsu. Ai babban wuri take mulka fa, ai mulki take na gaskiya yi. Mutum 12,000 min ashrafi qaumiha. Subhanallah. Gadon mulkin ta ba aka ce sai abin da ka gani. Gadon mulkin Bilkisu ba ai sai abin da ka gani. Ƙofofi, ƙofo, gado ne ɗaya amma ƙofa ƙofa ya fi na gidanku gari guda. Ta ce yau ba mulki, ku rurrufe ƙofofin nan. Aka rurrufe. Kafin ta gama wannan, ashe Annabi Sulaiman ya aiko yan aike ma ya ce a ɗauke gadon gaba ɗaya. Tab! Annabi Sulaiman tana cikin wannan shawara ya ce ya ayyuhal malau, ya ku manyan-manyan mutane, sojojina na kusa da ni, rundunonina, ayyukum ya'tini bi arshiha, waye a cikin ku? Yana magana ne wannan da duniyar aljanu, ka nutsu. Waye ne zai zo min daga, to ai wannan labarin daga ji kai ka san da aljani ake yi. Waye zai zo min da gadon mulkin Bilkisu? A lokacin fa a duk duniya ba wani gadon da ake mulki, gado na mulki. Daga nan ne ai masu sarauta ko kujera ce zaga kamar gado ake musu ai. A baje da faɗi. Ina ɗan talakawa, ka saurara. Wa yake magana? Waye zai kawo min gadon mulkin Bilkisun nan da shi take buga mulki?
Kafin ma ta zo da ita da mutanenta suna musulmi, ina son kafin ta ƙaraso ta zo ta tarar da gadon mulkin nata ya riga ta zuwa. Wane mutum? Kai, kai, in ka ji wani yana mulki, to wani na gaba da shi bai yi magana ba. Wane mutum? Kai. Ha. Allah mana kuwa. Allah shine sarkin sarakuna. Allah shine ke sama da kowa. Amma wallahi duk wani wanda yake jin ya hau wata kujera ta mulki ko ta sarauta yana kan sai na gama, ka daina ma ɗagawa. Yana jujjuyawa, yana jujjuyawa. Ha, akwai na gaba da shi. Ha. Ayyukum yatini bi arshiha qabla an yatuni muslimin. Waye a cikin ku zai iya zuwa mun da gadanta na mulkin nan kafin ma su zo suna musulmi? Ka duba garantin Annabi Sulaiman fa, ya gamsu ma za su zo, ai dole su zo ai. Wa yake magana Bilkisu malam, ana magana Annabi Sulaiman. Waye zai mu wani aikin? Duk yanda za a je a ɗauko gadon nan kafin ta zo, sai gadon ya riga ta zuwa. Kar ka manta dan uwana, ba jirgin sama a lokacin, ba jirgin ruwa, ba jirgin kaza mai gudu wai da za a ce ya zo da kaza. Amma akwai mai, akwai fiffike, akwai iska, yiwu tafiya kawai. Ya rab, yi sauri, yi sauri, suna nuna min lokaci yayi. Sauri, me aka ce?
قال عفريت من الجن أنا آتيك به قبل أن تقوم من مقامك.
Haka dai.
وإني عليه لقوي أمين.
Yace qala ifritun min aljinni. Kaji ko shi yasa nace ma da aljanu yake magana. Sai wani ifriti a cikin aljanu wanda yake ƙarƙashin Annabi Suleiman ya ce, ni zan kawo maka gadon nan ranka ya daɗe kafin ka tashi daga fadarka. Yanzu ɗin nan kafin ka gama zaman fada ka tashi, da ikon Allah za ka tarar da gadon nan a gabanka. Kuma ina shaida maka wa inni alaihi laqawiyyun amin. Ni mai ƙarfi ne kuma mai aminci ne, zan kawo maka gadon bai kankare ba, lafiya lau. Yanda ka ce in kawo maka din shi zan kawo, kuma ina shaida maka ina da amana da shi din dai zan kawo maka, ba zuwa zan yi ɗauko maka wani gadon ba shi ba. Ba dai na Bilkisu ake so ba, ta an gama za a kawo shi. Yaushe za a kawo? Kafin ka tashi daga fada a yau ɗin nan. Ka saurara kawai. Annabi Suleiman, na gaya muku tun a karatun baya cewa shi fa fadarsa yana mulkin abubuwa ne da yawa. Ba mutane lokacin ba mutane ake magana ba malam, aljanu su ake yi wa magana don a nuna maka an isa an kai. Ya ce ina so ne a kawo mun wannan gado nata don ta tabbatar cewa Allah ya isa mai iko ne. Kun san daga ina ne za a kawo gadon? Ai ina ta labarin ba ku san ma daga wani gari zuwa wani gari ne. Daga Yaman za a ɗauko gadon zuwa Baitul Maqdis. Daga Yaman zuwa Baitul Maqdis. Ita tana Yaman, shi kuma yana Baitul Maqdis. Dan a lokacin capital, wato inda yake gidan mulkin Annabi Suleiman, Baitul Maqdis ne a lokacin. Dan ya nuna mata ƙarfin mulkin Allah da sarauta ta sa, kuma ya nuna mata ke mulkin da kike fa da saura na Allah ya fi naki, kuma yana so ya nuna mata Allah ya bani abin da ya fi naki. Da ba ya ce, daman ba ya gaya mata khairun mimma atakum ba, abin da Allah ya bani ya fi abin da ya baku ba. Gadon fa malam ba a tsammanin zai ɗauku saboda kwalliya da zinari da ado da girma da faɗi, jone-jone da makale-makale. Ya za a yi gadon nan ya ɗauku bai kakkare ba? Ka san shekara nawa aka yi ana haɗa gadon nan? Wataƙila idan ta zo ta ga gadon, wannan zai ɗauke ta, Ce kai, na yadda da wannan mai mulki. Wane ne al-ifrit? Al-ifrit, qala ifritun min aljinn da Allah ma karanta mana, ana nufin wato aljani mai taurin kai, fanɗararre, shine ifrit. Ba ka dana ce tab ai wani ifriti ne, ma'ana mugu fanɗararre mai bala'in taurin kai. Ko a cikin aljanu in aka ce wani ifriti ne, ai na wannan baya tabuwa. Yace to ni zan kawo maka shi kafin ka tashi daga nan mulkin naka. Kai, Annabi Sulaiman ya ce haba, sai an kai har sai na zo tashi a fada, wasa kake yi ba. Ce ina, a mala ya san abin da yake mulka yi, ko ba ka ba ne? Ya ce ina, bai yi ba. Sai wuf, wani sojan daga cikin sojojinsa cikin aljanu sai ya yunkura. Me ya ce a rama?
قال الذي عنده علم من الكتاب أنا آتيك به قبل أن يرتد إليك طرفك. فلما رآه مستقرا عنده قال هذا من فضل ربي ليبلوني أأشكر أم أكفر ومن شكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن ربي غني كريم.
Ai an gama zance. Sai wani qala alladhi indahu ilmun min alkitab, wani a cikin su wanda yake yana da ilimi na littafi. Akwai maganganun malamai, ba lokaci, zan yi bayani insha Allah sati mai zuwa menene ake nufi da wanda yake da ilimi na littafi. Amma dai a taƙaice wani aljani ne a cikin su wanda yake yana da masaniya akan ismullahi al'azam alladhi idza du'iya bihi ajab. Sunan Allah ne da in an kira Allah da shi sai ya amsa tabaraka wa ta'ala, kuma idan an roƙa yana karɓa. Yace ya nabiyullah, ya annabin Allah, ya kai Sulaiman, ana atika bihi qabla an yartadda ilayka tarfuk. Zan kawo maka gadon nan kafin ka ifta ido pat ka buɗe, zaka ga gadon nan a gaban ka. Allahu akbar. Malam kaga ai ya gama ifriti, ya gama da shi ai. Wa ake maganar sa? Malam ka duba wani usulubin Qur'ani. Sai aka ce kala ifritun min aljinn, ifriti a cikin aljanu. Kaga an ce ma ifriti ai ka tsorata. Yace kuma zan kawo maka shi kafin ka tashi daga fada. Amma malam da aka zo a nuna ƙarfin mulkin da isar sai aka ce alladhi indahu ilmun min alkitabi, wanda yake da yana da ilimi daga Allah. Ka duba sai aka nuna mai bin Allah shi ya fi ƙarfi. Shi wannan aljanin yana da ismullahi al'azam, in ya kira Allah da shi yana amsawa. Wannan a fassara ɗaya ne daga cikin tafsiran malamai. Ya ce ya Suleiman, na yi maka alkawari gado za a kawo maka shi kafin ka kyafta idonka, qabla an yartadda ilayka tarfu. Ai hakan aka yi pat, sai ga gado a gaban Annabi Suleiman. Falamma ra'ahu mustaqirran indahu, yayin da Annabi Suleiman ya ga wannan gado a tabbace a kafe a gabansa, gado ya zo. Yaya aka yi? Allah ne kawo shi. Kuma da Bilkisu za ta duba za ta gaba gadon. Yau ai ita tuntunin ta taho ai, ban gaya muku ta taho da ita da mutane da 12,000, ai ta baro gadonta a can, ai ta baro shi. Abun mamaki za ta zo ta tarar da gadon a gabanta. Ita ta ce a rurrufe kofofin gadonta. Dan an gama mulki yanzu za a je a ji mai Annabi Suleiman zai. Yana ganin gadon nan sai ya ce hada min fadli rabbi. Ya ce wannan daga falalar Ubangiji na ne. Malam kaji. Yasa idan Allah baka mulki ka ce Allah ne ya baka.
In Allah ya baka ƙarfi, ka ce Allah ne ya baka, kar ka ce mun isa, mun kai, sai mu, sai mu. La, la, la. Allah shine mai mulki, Allah shine mai isa, Allah shine al-qahhar, mai rinjaya, wanda ya fi ƙarfin kowa, al-azizu, mabuwayi. Ka duba mulki da ya ga wannan, bai yi alfahari ba, bai cika baki ba, bai ce kaza, bai ce kaza ba, ina, saboda akwai imani, sai ce hada min fadli rabbi, wannan daga falalar Ubangiji na ne. Shi za ga mutum yayi sabuwar trailer tana yawo a titi, sai ga ya sa hada min fadli rabbi. In yayi gida zabjege, sai rubuta hada min fadli rabbi. In ya samu mulki, sai rubuta a ƙofar ofis ɗinsa hada min fadli rabbi. Ya san waye kawo shi? Allah. Kana canja hanya da kayi tunanin bokanka, da kayi tunanin ƙarfinka, da kayi tunanin ƙuri'arka, da kayi tunanin fawarka, da kayi tunanin isarka, da kayi kaza, sai kuma Allah ya zo maka wani abu daban wanda ba shi kake tsammani ba. Da ka riƙe wannan falala. Babur ka samu, hada min fadli rabbi. Mota ka samu, hada min fadli rabbi. Gida ka samu, hada min fadli rabbi. Kasuwa ce ta kyau, hada min fadli rabbi. Mulki ka samu, hada min fadli rabbi, hada min fadli rabbi, hada min fadli rabbi, hada min fadli rabbi. Abinda muka faɗa na dai, Allah shi ba mu lada. Abinda muka yi kuskure ko tuntuɓa harshe, Allah ya mana afuwa. Sati mai zuwa insha Allah ta'ala za mu tashi daga kan hada min fadli rabbi. Wa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.